Gwamnati, da Allah a taimaka mana. Yanda aka kuntata mana ɗinnan, aka bar mu da gidajen mai biyu, mu da ke da gidajen mai sama da guda 30 a cikin gari, muna da ababen hawa sama da 100,000, ka gani kuma, amma muna fama da gidan mai biyu. Wata rana in man nan babu shi, sai mutane sun wahala sun tai Katsina su sau.
In ba buɗe gidajen man nan gaba ɗaya ba cikin wannan lokacin, to shekara nawa ake so mu yi cikin kuncin rayuwa?
Rayuwa ta kasance gaskiya ba daɗi. Babu wani wanda yake aiki a gidan mai ya zo tsinci kansa a cikin wannan rayuwa ta babu, ba aikin yi kwata-kwata. An rufe gidan mai tsawon shekara 2 da rabi, mutane suna zaune ba aikin yi, an jefa rayuwarsu da ta 'ya'yansu cikin matsala.
Magana gidan mai, na gaya maka cewa dan tsirari suna complain, ƙasa ta san me take. Ai ba da Najeriya gaba ɗaya, ba dan Jibiya kawai take aikin nan ba, dan gaba ɗaya Najeriya take. Kuma ta ga dacewar rufewa, kuma da ta rufe ta ga abin da take so ta gani. A nan Katsina, in ka fito da jarkar ka yanzu ta posta daga garin Katsina, ka sha manka a nan Katsina, in har ka samu kai crossing ka shiga Madarunfa ko kuma ka tafi Ɗan Isa, kana crossing dai sai ya tashi maka wajen 4,000, 5,000. Yanzu ya ƙara ma, ya koma ma ila masha Allah wajen 7,000 ta wanda ya sake tashi. Za ka samu gidan mai yanzu tanki guda a yau a garin Jibiya, mutum lokacin tanki guda zai ba in maganar mota ce ko gona ko noman ma rani kake.